Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryen mu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunan mu. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Amin summa amin. Alhamdulillahi, muna ofis ɗinmu na Kano kamar yadda muka ambata. Akwai matsala da take ta damun mata musamman, akan yi yawan tambayoyi akan ta sosai sosai sosai. Duk da mun fara bayani a kai a kwanakin baya, sai muka ɗan dakata domin wasu dalilai. Matsalar ba wata matsala ba ce wadda za a iya kiranta wadda za ta shafi ita kanta ya mace, shine matsala abin da ya shafi zubar jini. Kamar yadda muka yi bayani, shi zubar jini ga mata yana da dalili kuma yana da sababi. Akwai wanda idan jinin ya zo na al'ada zai zarce, zai zarce ya ta tafiya kuma sai an dingi shan magani. Akwai wanda kuma allura ta yi ta family planning sai ya zamanto idan jinin ya zo ya ƙi tsayawa. Wata kuma wannan robar da ake sawa ta hannu ita ta sa, sai ya zamanto jinin ya fara yi mata wasa, ko kuma daga ta fara amfani da ƙwayoyin wato taƙaita haihuwan, ko ta daina, ko ta cire abin hannun, ko ta daina allurar, to idan al'adarta ta zo sai ya zamanto ta zo mata da irin wannan. To so da yawa masu tambaya nakan ba da shawara, duk wadda ta san tana da irin wannan matsala ta daidaituwar jinin da kuma rashin tsayawar shi, farko abin da za ta tambayi kanta shine ta yi family planning, ta sa roba hannu, tana shan ƙwayoyi ko tana allura. Wannan shine mataki na farko da za ki duba. Idan akwai allura sai ki cire robar ki cire, idan kuma babu robar allura ce ki daina ƙwayoyi sai ki samu daidaituwa. Akwai kuma wanda sun daina ɗin amma side effect ɗin waɗannan abubuwan ya janyo musu al'adar ta ƙi tsayawa ko jinin ya ƙi tsayawa. Akwai masu matsalan fibroid wanda mafi yawa su in suna da fibroid za ka ga jinin al'ada ya ƙi tsayawa. Akwai masu sanyin mara wanda sanyin maran yakan hana jinin zuwa, yakan dakatar da jinin ya zo. To idan kuma maybe aka sha magunguna masu ƙarfi ko na makamancin haka, kuma idan ya taho sai ya ƙi tsayawa. Sannan kuma akwai masu jini shi kuma na iska wanda jinnu ne suke sa shi, wanda suke da ilimi gaya matuƙa akan ɓangaren abin da ya shafi iskokai sun san haka. To wannan taimako da za mu ba da, za mu bayar ne gaba gaba ɗaya. Idan fibroid kike da shi jini ya ƙi tsayawa, idan allura kika yi jini ya ƙi tsayawa, idan infection kike da shi jini ya ƙi tsayawa, idan yani iska ne ake tunani jini ya ƙi tsayawa, to ki ɗebo wannan ganyen ki ɗan jajjaga shi ko ki ɗan daddaka shi, ki zuba ruwa ki tace ki sha. Insha Allahu Rabbi, bi iznillahi Rabbi, duk inda kika sha wannan ganyen na kwana 3 zuwa kwana 6, to in har jinin nan bai tsaya ba, to maza maza ki garzaya likita, ki je a ƙare miki cikin sosai a gano menene matsalarki. Wannan ganye ba ganyen komai ba ne, gashi nan a gidajenmu ko a gonakinmu a karkararmu, sai wanda suke bariki ne zai ɗan musu wahala, shine ganyen rogo. Ganyen me? Ganyen rogo. Ɗanyen ya fi aiki. A tsinko shi kamar falle ɗayan shi, a wanke shi, a jajjaga shi, a zuba ruwa kofi ɗaya, a tace, mace ta sha ta ɗan ba da lokaci sannan ta ƙara sha. Duk wani abu da ya shafi jini da yake tsayawa, da Allah a jaraba wannan. Muna fatan za ku gwada. Idan an gwada kuma aka ga yayi an samu nasara, to kar ki rowa, ki sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Wannan shine ribar ki duniya da lahira, kuma shine ribar mu mu masu faɗa. Muna fatan Allah ya warkar da marasa lafiyar mu, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin cututtuka, ya amintar da mu duniya da lahira. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.